Duk da dai girman abin da za ka yi min, babu godiya tsakanina da kai. Tsakanina da kai ya wuce kamar abu in zo ina maka godiya. Tsakaninmu ya wuce haka. So amma dai a madadin yan jihar Borno wanda ka bada tallafi saboda su, dole in fito in yi godiya a madadin su, ba a madadina ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗa maka, wato Oga Dauda Kahutu Rarara. Sakamakon wannan iftila'in ruwa da ya faru, ya ga ina ta iyakacin ƙoƙari na wajen ganin na taimaka mutane da iya abin da Allah ya hore mun. Ina ta yi tun jiya har zuwa da yau ɗin nan. To yanzu dai abin reshe ya juye da mujiya zan ce, saboda ya ce mun in huta haka, duk abin da ya kamata a yi a yi. Ya ba da tallafi da yawa da muke ta complain din babu bread, babu bread ma yanzu ya yi provided din bread na mutane dubu wani abu. Daga Damaturu ma aka siya bread din, aka aiko shi, aka kawo Maiduguri, kuma already ma an fara raba, kuma za a ci gaba da raba mutane har sai ya kare. Sannan kuma ya ba da go ahead din a sassiye kayan abinci a daddafa a wurare daban-daban, don dafa abincin ma ya fi ƙarfin wai a gidanmu ko a gidan yan uwanmu. Dole sai mun nemi taimakon wasu daga waje, wanda already muna tada kwamitin da za su ci gaba da dafa abinci a ci gaba da fitarwa mutane a matsayin sadaka. Ya ce in yi ta yi har illa masha Allah zai iya yin shi. Ya ba da kuɗaɗe da yawa, kuma ya ce in ina buƙatar mo in mishi magana. So wannan ba abu ne na wasa ba. Don haka a madadin 'yan jihar Borno ina matuƙar godiya a gare ka bisa wannan gagarumin tallafi da ka ba da da kuma daman da ka bani. Ka ce duk abin da ya kamata a yi.